Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanku da zuwa shafina. Idan yau ne zuwanku na farko, kar ku manta ku min subscribing, ku min liking da kuma sharing. A tura wannan bidiyo zuwa WhatsApp, Telegram da kuma Facebook domin 'yan uwa su ma su amfana. So a darasinmu na yau dai ina so ne in yi bayani akan yadda ake futures trading. So futures trading ne trading ne da ake yin shi wanda za ka shiga da kuɗi, misali a ce ka shiga da $10, a baka matsayin wanda ya shiga da $1,000 ko $100 ko $500, duk dai yadda ya kama. Akwai abin da ake kira leverage. To leverage shine zai baka damar yadda za ka yi wannan matsayin trading ɗin. So ga sunan abubuwan nan, zan fara bayanin su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ake gani. So a nan ne za ka shiga ka canja, ka zaɓi coins ɗin da kake so ka yi trading da shi. A yanzu dai kuna ganin BTC ne, amma idan muna so za mu iya danna wannan wajen ɗin, sai mu canja shi, mu zaɓa ko Ethereum ko wani coins da muke so mu yi trading. Domin wannan trading ne da ake buƙata kafin ka shige shi sai ka yi wani analysis, ka tabbatar coins ɗin yana faɗuwa ne ko kuma yana tashi ne. In yana faɗuwa sai ka zaɓa ka yi shorting nashi, ma'ana ka yi sell kenan. Idan kuma yana tashi ne sai ka zo ka yi longing nashi, ma'ana ka yi buying kenan, ka saya. To kamar yadda kuke gani, wannan shine ake kira margin. Wannan margin ɗin shine yake nuna cewa idan har ka shiga da kuɗi, misali ka shiga da $10 nan, to in ka sayi coins na daidai dala 1, to idan har yana nan akan cross ɗin nan ne, to ba iya da dala ɗayan za a yi amfani ba. Idan har position naka ya zabtare, to za a zo a shigo a ɗibi sauran daloli domin a maye gurbin wannan dala ɗayan ɗin don kar kuɗinka ya ƙare. So wannan kuma shine leverage, wannan shine 20 times kenan. Misali idan ka zo ka sayi coins mai matsayin dala 1 ko, to idan ya zo ya ƙaru da 1%, kai kuma za ka samu ƙarin 20% ne a coins ɗinka kamar yadda ake gani kenan. To a nan shine balance ɗin mutum da zai fita, entire balance nashi da yake account na futures kenan. A nan domin za ka iya shiga da misali $50, sai kana amfani kila ka buɗe position kamar guda biyar, dala goma goma, ko duk yadda dai kake so. Ta akwai kuma abin da ake kira liquidation price. Duk za mu yi bayani a cikin wannan bidiyon namu. So da farko dai ya kamata ka yi ka transfer ɗin USDT daga spot wallet naka zuwa shi wannan futures account ɗin. Ga shi nan yadda ake yin transfer ɗin. Za ka danna kan transfer, to sai ka zaɓa nan daga ina za ka yi. Kun ga nan, a nan za mu yi transfer ne daga Trust Wallet zuwa ina? Nan funding wallet ne. To sai mu shiga mu canja shi tunda ba funding wallet muke so mu kai kuɗin ba. Ga shi nan, sai mu danna kai mu zaɓi USDM futures ɗin nan. Kun gani, from spot wallet to USDM futures. So wani coins muke so mu yi transfer, sai mu zo mu zaɓa USDT. No? USDT misali muna so mu yi transfer ɗin $10 ne zuwa wurin ko, sai mu danna confirm, sai mu yi confirm. Yanzu an cire $10 daga spot wallet kenan, an tura ta ita wannan futures account ɗin. Idan muka zo muka danna muka shiga futures ɗinmu, kamar yadda kuke gani, ga inda ita futures take. Yadda kuke gani, a nan futures take, a nan futures account ɗin yake. Yawwa, to yanzu mun zo mun shiga, in za ku duba price ɗin da muke da shi, za ku kalla dalar mu ya ƙaru. Kun gani, za ku ga cewa yanzu muna da $10 kenan a cikin shi wannan account namu na futures ɗin. Gashi nan yanzu mun yi transfer ɗin $10 zuwa gurin domin mu samu mu yi bayani dalla.
Long. Duk da dai kasuwa faɗuwa take yanzu tun domin ban yi wani analysis ba, for video purpose ne. Yauwa, kun ga yadda ake amfani da shi. Yanzu nan mun sa 100% a market price, za mu yi buying long. Yauwa, kun ga yanzu da na buɗe position da wannan dala 7 ɗin, ga nan asalin kuɗin da na sa, wannan dala 7 ɗin. Wannan dala 7 ɗin, ga nan asalin kuɗin da na sa. To ga nan kuma sun bani wajen kusan dala 40 kenan. Yanzu a matsayin wanda na sayar BTC ɗin dala 40 nake ko? Yanzu ina matsayin wanda ya sayi BTC na dala 40 ne. Kun gane? To ga nan entry price ɗina, ga nan farashin da na sayi BTC, ga market price kuma, ga nan inda yanzu kuma market take kenan. Kun ga market ta haura kenan, har na ci riban 0.06. To ga nan percentage ɗina kuma. So risk ɗina is only 1%. Kun ga liquidation price kuma BTC sai ta sauko 15,632, sannan za a ce I am liquidated, ma'ana kuɗin da na sa ya ƙare kenan. Idan kuma BTC ta ci gaba da haurawa sama, to nan kuma zan ci gaba da samun riba ne. Kun fahimta ko? To a nan ga wani abu muhimmi a nan. Idan mutum yana so ya tsagaita asarar da zai shiga, shine zai danna wannan stop profit and loss. Nan shine za ka yi taking profit, nan ne za ka yi stop loss ko? To bari mu shiga gurin mu ga yadda ake saita take profit and stop loss. Mun danna shi yanzu mun shiga. Yanzu wannan gurin ya kamata mu zo. Nan ɗin nan. Nan za mu taɓa. Muka taɓa shi. To kun gani ya kawo mu daidai inda muke buƙata ko? Kun ga ya kawo mu nan. Yanzu kun ga nan. Nan ga nan entry price ɗina a sama, ga nan kuma market price a ƙasa. Kun ga tabbas BTC yanzu ta tashi ta koma 19,500. Kuma ni na saye ta ne tana 19,400. Yauwa, to kar ku manta wannan trade na shige shi ne kawai ba tare da na yi wani analysis ba, domin kawai in buɗe wannan bidiyo ne in yi bayanin yadda ake yi. To ga nan abun da ya kawo mu wannan wajen. A nan ne za ka saita. Yanzu misali a nan ne zan saita take profit ɗina. Ma'ana idan BTC ta haura zuwa wuri kaza, za su sayar min da shi kawai su kulle min wannan position. Misali ta je 19,800. Kun gani, in ta je 19,800, so za a kulle min wannan position ɗin. Sannan kuma ga nan riba da zan samu ko? To na ƙasan nan kuma gashi nan. Wannan na ƙasa. Wannan na ƙasa. A nan ne ake saita stop loss. Shi kuma idan BTC ta faɗi zuwa kaza, a sayar min saboda ya taƙaita faɗuwa. Don idan baka sa shi ba, har sai lokacin da kuɗin da ka sa ne ya ƙare sannan za su kulle ma position ɗin. So yanzu bari mu sa 19,400. Ko? Yau idan BTC ta faɗo zuwa dala 19,400, zan rasa 0.11 USDT. Iya asarar da zan yi kenan, bai kai ko rabin dala ba. To za a kulle wannan position ɗin, ya ɓaci kenan, na kulle shi ko? Yauwa. To wannan shine ake saita take profit and stop loss kenan, sai in danna confirm. In danna confirm shi kenan. Yanzu wannan ya fito a ina? Ya fito a open order. Kun ga open order na ga nan, ga su nan, ga nan take profit, ga kuma stop loss ko? Idan BTC ya faɗo ƙasa da 19,400 ko kuma ya zo wurin, za a sayar. In kuma BTC ya kai 19,800 ko ya wuce wurin, za a sayar. Yauwa, to yadda yake aiki kenan. To yanzu ya kamata mu zo mu yi bayani ga yadda ake To mun ce yanzu akan wannan leverage ɗin five times ne ko? Ma'ana za a ninka mutum sau biyar ne, ko ba haka ba? To wannan shine leverage. So idan yanzu muka ce za mu yi amfani da cross ne kuma. Yauwa, yanzu idan mutum yana nan a isolated margin ne, a nan a isolated, to zai zo nan, zai zo ya shiga cross. Kun gani, unable to adjust margin mode with open orders of the symbol. Ok, dole ne sai na kulle wannan. So yanzu ba za a bar ni in buɗe margin mode ba domin ina da open orders a nan. Ina da open orders. So open orders ɗin za su hana ni in koma cikin cross ɗin nan. Ba hali in shiga cross kenan yanzu. Domin shi cross yana amfani ne da duk abun da yake cikin wallet naka. Wato wallet naka na futures kenan, don wallet ɗin sun raba shi kala kala. Yanzu nan $2 ne ya rage a ciki. So idan cross yanzu haka nan, in kuɗin nan zai ƙare, $2n nan ba abun da zai same su. Domin muna amfani da isolated margin ne. Amma idan da cross margin ne, idan wancan kuɗin ya ƙare, za su ɗauki wannan kuɗin $2n nan ciki ta wannan $7 ɗin. Domin wannan position ɗin ya zama na yi maintaining nashi, ba a cire ni daga ciki ba kenan. So yanzu dai wannan shine iya bayanin da zan yi a nan domin kar bidiyon ta yi tsayi. Zan ajiye link na Telegram ɗina da kuma WhatsApp ɗina domin mai buƙatar ƙarin bayani sai in masa. Kar ku manta da ku yi like wannan bidiyon ɗin, sannan ku yi subscribing, domin da zarar na saka sabon bidiyo za ku samu alert cewa na saka sabon bidiyo, sai ku kalla domin kuma a samu yadda za a samu a ci gaba. Na gode sosai. Yauwa, ina so in yi bayani akan yadda za ka yi kai closing na position. So idan mutum yana son ya yi closing ɗin position nashi, kawai ga inda zai shiga nan. A nan kawai za ka danna closing na position naka. Idan ka danna shi, sai ka zo ka sa 100%. Kun gani? Mutum sai ya zaɓi 100%. In na zaɓi 100%, ga nan riban da zan samu, sai in danna confirm. Shikenan. Confirm. Da kun gani? Yanzu na yi closing position nawa kenan, ba sai na jira na je na yi hitting take profit ko stop loss ba. Daga nan kawai na yi closing position ɗina. Kun gani? Yauwa, to yadda abun yake kenan. Na gode sosai. Kar ku manta da ku yi subscribing, ku yi sharing domin samun sababbin bidiyoyi idan muka ɗora. Na gode.